Daga cikin mafiya haɗarin ƙungiyoyin hackers na duniya baki ɗaya, akwai wata ƙungiya guda ɗaya. Aiki suke kamar wata kamfani ko kuma wani masarauta. Suna da ma'aikata manya da ƙanana, haka zalika suna biyan albashi daidai da aikinka. Akwai kuma bonus da suke bayarwa idan ka yi ƙoƙari matuƙa, idan ka cika aiki yadda ya kamata. Amma wata 'yar kuskure ta watsa wannan masarauta. Wannan shine labarin ƙungiyar Conti, masarauta ta ransomware wanda ta tashi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ta rushe cikin ƙanƙanin lokaci. Manhajarsu ta farko ta bayyana ne a shekara ta 2019. Wannan ƙungiya ana zargin tana da tushe ne a ƙasar Rasha. Ta ƙera kuma ta mallaki ɗaya daga cikin ransomware mafiya haɗari a faɗin duniya.
Costa Rica has declared a state of emergency after a ransomware attack.
Conti ba wai kawai hari suke kaiwa ba, suna farautar bayanai ne. Kowane hari ana tsara shi ne domin a samu bayanai masu tarin yawa. Ba kawai asara za su saka kamfaninka ba, sai sun durƙusar da kamfaninka gabaki ɗaya. Idan suka shiga cikin system ɗin kamfaninka, sai sun kwafi bayanan kamfanin gabaki ɗaya. Daga nan sai su kulle bayanan naka gabaki ɗaya. Ana buɗe kwamfutoci sai dai a kalla saƙo cewa ko ka biya ko kuma ka yi asara. Waɗannan ba ƙananun hackers ba ne, domin suna kai hari ne kan manya-manyan kamfanonuwa, muhimman shafukan gwamnati. Amma abin mamaki, sun yi wannan ne gaba ɗaya cikin shekara guda. Sun kai hare-hare kala iri daban-daban fiye da 400. Sun lalata tsarin lafiya na ƙasar Ireland.
Hospitals can't even carry out routine diagnostic procedures. There are significant delays in emergency departments.
Asibitoci sun daina aiki yadda ya kamata. Daga baya Costa Rica ta ayyana dokar ta ɓaci sakamakon wannan ransomware. Shekara 2 na kafuwar ƙungiyar da rushewanta, ta samu kuɗin da ya kai dala biliyan 2. Kuma tsarin aikinsu shine suna da ofisoshi, sannan suna biyan albashi, suna ba da bonus, haka zalika suna ba da employee of the month, wato wanda ya fi ƙoƙari a kowace kara. Komai suna gudanar da shi ne kamar kamfani na gaske. Amma abin dubawa shine duka wannan suna yi ne da kuɗin haram, domin tafasa ƙauri suke samo kuɗaɗen. Sun zamo kamar kidnappers na duniyar yanar gizo. A watan Fabrairu shekara ta 2002 yaƙi ya fara bayan da ƙasar Rasha ta kai hari wa ƙasar Ukraine. Nan da nan ƙungiyar Conti ta fito ta goyi bayan ƙasar Rasha, kuma ta ɗau alwashin cewa sai ta kai mummunan hari ga abokan gaba. Amma wannan shine kuskuren su mafi girma. Kwanaki kaɗan bayan wannan alwashi nasu, wani akawun ya bayyana a Twitter mai suna Conti Leaks. Manufar mai wannan shafi shine rusa ƙungiyar Conti, kuma nan take ya saki saƙonni na sirri, source code da kuma waɗansu takardu mai ɗauke da sunaye. Ƙungiyar kuwa ta yi zargin ɗaya daga cikinsu ne ya fallasa waɗannan sirrika, amma sai dai wannan mutum ya ce wai shi ɗan ƙasar Ukraine ne, mai bincike a ɓangaren cyber security. Ya nuna cewa tun kafa ƙungiyar yake bibiye da su, amma bai yi niyan fallasa komai ba sai da ƙungiyar ta goyi bayan Rasha. Wannan shine ya tabbatar musu da cewa tabbas ɗaya daga cikinsu ne ya fallasa waɗannan sirrika. Ƙungiyar Conti na aiki ne kamar wata software company. Suna amfani da ransomware as a service, sannan suna ɗaukar mutane domin yaɗa waɗannan malware ɗin da suka ƙirƙira. Kuma ko baka da ilimin hacking sosai, zaka iya wannan aiki, domin aikinka shine yaɗawa. Kuma da zaran wannan malware ya shiga cikin system, kai aikinka ya ƙare. Malware ɗin shi zai ƙarasa sauran aikin gaba ɗaya. Ƙungiyar na da manya-manyan ɓangarori daban-daban kamar irin R&D, wato coders da kuma testers, masu rubuta lambobin kwamfuta domin ƙirƙirar ransomware da kuma testing ɗin duka wani sabon malware da suka ƙirƙira. Suna da ɓangaren masu business negotiation, wato yarjejeniya na kasuwanci. Haka zalika suna da wani guda ɗaya wanda shi yake kula da komai in central. Ma'aikatansu aƙalla sun kai 400. Haka zalika ba iya online ba ne, suna da ofishi na gaske, suna da admin admin a ɓangarori daban-daban. A cikin ma'aikatan nasu akwai waɗanda suna aikin ba san cewa aikin da suke mummunan laifi ba ne. Kuma programmers daga cikinsu na samun albashin da ya kai dala 1,500 zuwa dala 2,000. Masu affiliating wannan kamfani suna samun 0.5 Bitcoin, amma manyan shugabannin suna samun miliyoyi ne. Masu affiliating kamfanin su ma suna samun dubbannin daloli based on yawan aikin da kuka yi. Shi kuma employee of the month, wato wanda ya fi kowa ƙoƙari a wannan watan, za a zo a ƙara masa kaso 50 na abin da yake ɗauka.
Amma akwai wata matsala guda ɗaya: wasu na iya guduwa daga aikin. Haka zalika wasu mutane sun daina biyar kuɗin fansan, saboda haka financial crisis ya fara shiga cikin ƙungiyar, domin sun saba raba kuɗi da kuma kashe su banza-banza. Haka zalika wannan leaks ɗin ya fara dagula al'amuransu. Ma'aikatansu sun fara firgita, suna ta ƙoƙarin ɓoye abubuwa da kuma shaidu, amma ina, lokaci ya ƙure musu. A ranar 19 ga watan Mai shekara ta 2022 ƙungiyar Conti ta rushe gaba ɗaya. Wasu daga cikin masu bincike akan wannan ƙungiya sun tabbatar da cewa tana da alaƙa da gwamnatin Rasha. Ko da a ce babu tabbaci akan hakan, amma akwai wasu sharuɗa na cikin wannan ƙungiya, wato kada ka kai hari kan ƙasar Rasha da kuma za a barka ka yi aikinka. To amma yanzu babbar abin tambaya shine, shin wannan ƙungiya ta rushe gaba ɗaya? Masana sun ce asalin central ƙungiyar ne ta rushe, amma sun rabu zuwa gida daban-daban saboda tunanin kar a sake musu irin waɗannan tonon asirin. Sannan kuma masana sun tabbatar da cewa za su iya canza tsari, sannan kuma su dawo da wani sabon suna saboda irin dubbannin kuɗaɗe da suke samu a wannan harka. Tambaya: shin kana ganin ƙungiyar ta lalace kenan tunda aka fasa sirrin su? Sun watse kuma aikinsu ya ƙare gaba ɗaya, ko kana ga za su iya dawowa da wani sabon salo da kuma sabon suna?